خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن.
Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Jama'a, a buɗe abin nan, tagogin nan ko na ba fankoki da a buɗe tagogin. Yan uwa musulmi, yau hudubar mu za ta yi tsokaci akan mahimmancin faɗar la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Me ake nufi da la haula wala quwwata illa billah? La haula, babu ƙarfi, babu dubara. La haula, babu wata dubara ya Allah. Wala quwwata, Allah ba mu da wani ƙarfi, illa billahi, sai ga Allah madaukakin sarki. Wannan kalma da muke gani ba ƙaramar kalma ba ce, wadda tana da falaloli da dama, wanda a yanzu yanayin da muka samu kanmu na rashin tsaro, na tashin hankali, muna cikin yunwa da ƙishirwa, ana cikin talauci, ana cikin halin miɗasi, ana cikin hali na ɗarɗar, hali na tashin hankali. To jama'a, idan irin wannan yanayi ya samu, ba abin da ya rage ma al'umma sai dai su koma ma Allah da roƙon shi da neman gafara, da koma ma Ubangiji da roƙon shi da neman gafara, da iftihali na cewa ya Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah ka kawo mana agaji, Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu da wani wanda zai taimake mu sai kai ya Ubangiji. To wannan la haula wala quwwata illa billah tana cikin addu'o'i waɗanda ya kamata su kasance a bakinmu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala yazalu a lisanuka ratban min dhikrillah. Annabi yake wa wani daga cikin sahabban shi wasiya cewa ko da yaushe ya zama akwai wani tasbihi da kake yi, wani zikiri da kake yi. Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila rabbana faqina azaban nar. Wa'anda musulmi, ɗabi'a musulmi, ɗabi'an muminai shine suna ambaton Allah lokacin da suke tsaye, da lokacin da suke zaune, da lokacin da suke kishingide, duka suna roƙon Allah madaukakin sarki. Suna ya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tuntuni game da halittar sama da ƙasa, suna cewa ya Ubangiji, wallahi sama ba halice ta don wasa ba. Wannan mutane da Allah ya halitta ya kawo su duniya ba a yi su don wasa ba. Allah ya ce kuna zaton na halice ku don wasa? Sannan Allah ya gaya mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suna tuntuni ga halittar Ubangiji, suna ambaton Allah. To cikin zikirin da ya kamata mu riƙe wannan la haula wala quwwata illa billah, musamman wannan yanayi da muke ciki. A cikin gidanka kana cikin tashin hankali, in ka fita kana cikin tashin hankali, kai kan ba inda yake da sauƙi sai wanda Allah ya tsare, babu tsaro sai wanda Allah ya tsare. Masu mulki su ma da suke ganin sun tsira ba su cikin tsaro, talakawa ba su cikin tsaro, kowa da ka sani. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, Allah ya ce ɓanna ta watsu a cikin abin nan, wato a bangon ƙasa, a doron ƙasa da ma cikin ruwa. Wato in sama za ka tafi, in ƙasa za ka tafi, in cikin jirgin ruwa za ka tafi, babu tsaro. Yanzu ko cikin jirgin ruwa za ka tafi, su ma suna da nasu 'yan bandit wanda suke kama masu jirage. Don haka me ya kamata gare mu? Abu na farko, mu koma ma Allah. Koma ma Allah nan, mu roƙi Allah gafara, mu roƙe shi ya tsare mu. Wannan da muke gani babu wanda ya isa ya kawo muna tsaro in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah shi kaɗai kan shi isa ya kawo muna tsaro. Don haka sai mu koma ma Allah cikin.
Wannan addu'o'in da za mu yi bayan istighfari jama'a shine a ko da yaushe mu lizimci wannan la haula wala quwwata illa billah. Cikin falalolin la haula wala quwwata illa billah, na farko muka ce neman taimako ne ga Allah. Shi kuma duk wanda ya nemi taimako ga Allah, Allah zai taimake shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, gare ka kai kaɗai muke bauta, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka ya Ubangiji. Don haka wannan la haula wala quwwata illa billah da neman taimakon Allah ne. Bayan wannan tabbata tauhidi ne, aƙida ta ƙwarai, ka nuna cewa sojojin Najeriya ba su iya kare ka, 'yan sandan Najeriya ba su iya kare ka, duk wasu abinan jama'a tsaro ba su iya kare ka. Ya Allah, bani da ƙarfi, bani da dubara sai taka ya Ubangiji. Allah, ina ƙaskantar da kaina gare ka, ya Allah ka tsare ni. Wannan yana tabbata tana cikin amfani, tana nuna tauhidi. Har wa yau wannan kalma aka ce tana nuna tawakkuli, dogaro zuwa ga Ubangiji. Baka dogara ga kowa ba sai Allah madaukakin sarki. Bayan haka la haula wala quwwata illa billah taska ce daga cikin taskokin aljanna, kamar da ya tabbata a cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wata rana da suka yi tafiya sai sahabbai suna zikiri suna daga muryarsu. Annabi ya ce ku sassabta ma kanku, albahu ala anfusikum, ku sassabta ma kanku, wanda kuke kira ba kurma ba ne ba bebe ba ne, yana jin ku. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ku yi in kaɗan ma kuka kira Allah cikin ranka ma, idan ka yi cikin ranka Allah ya sani. Dan shi ne aka ce ibada ta zikiri ta fi kowace sauƙi, sannan kuma ta fi kowace abin nan gudun me a waton riya. Yanzu in kana zaune cikin mota ana tafiya daga nan zuwa Kaduna, kana ta subhanallah subhanallah ko astaghfirullah cikin ranka, akwai wanda ya sani in ba mahalicinka ba? Kaga da wahala shedan yayi maka wasa in dai ba ka zo kana nuna kana zikiri ba, a jima kaɗan kana subhanallah subhanallah kana ɗaukar tasbaha kana nuna mutane. To wannan kaga sai shedan ya riya ta shiga. Amma zikiri kana yi ba kowa sai ya sani ba, kai mahaliccinka da kake yi don shi ya sani. To don haka wannan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce taska ce da cikin taskokin aljanna. Don haka duk wanda ya karanta wannan yake zikirin la haula wala quwwata illa billah, ko a aljanna mai kuɗi ne, ba wai a nan ba kawai, a aljanna ma mawadaci ne, ba talaka aljanna ba ne. Har wa yau jama'a, duk wanda ya ambaci la yake yin zikirin la haula wala quwwata illa billah zai zama mai gaskiya. Yana faɗan la haula wala quwwata illa billah, Allah yana cewa bawana ya gaskata ni. La haula wala quwwata illa billah, bawana ya faɗi gaskiya. Cikin amfanin la haula wala quwwata illa billah, hadisi ya zo daga Anas dan Malik, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa duk wanda ya karanta la haula wala quwwata illa billah ya fita gidan shi, za a ce ma an tsare ka, kuma Allah ya zama shine ma'isarka, shi zai kiyaye ka. Aka ce shedannu ma za su riƙa gaya ma ƴan uwansu, wani fa ya karanta la haula wala quwwata illa billah, don haka ku guje shi. In kai kusa gare shi kana iya konewa, kana iya halaka. Shedan fa ke gaya ma wasu, kun san akwai shayatin al-insu wal jinni ko? Wannan babban shedan, ya sunan shi babban shedan wanda ake magana? Iblis. To ai yana da ƴaƴa. Ƴaƴan shi su ne agent ɗin shi da ke aika suna halaka mutane. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane ku yana da aljani wanda ke horon shi da mugun abu. Sai aka ce hadda ka ya Rasulullah? Annabi ya ce hadda ni, sai dai Allah ya taimake ni na wuya musulunta. Aljanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, amma kai baka sani ba naka kafiri ne ko bi. To idan ka karanta la hawla wala quwwata illa billah, kana tare da aljanin amma ka fi ƙarfin shi. In ma yaga wani zai zo ya taso daga can, kana Abuja, ya taso daga can kila Najadu ko daga Ingila dan dai shi maka sharri, daga can ma aljani yana tasowa dan dai shi cutar da kai, yana za sai ya ce wallahi ya karanta la hawla wala quwwata illa billah, ya fi ƙarfin ka. A duk inda zaka hari gaba.
Ka bari gobe in bai karanta ba sai ka abin nan nashi. Don haka a la haula wala quwwata illa billah, Allah na tsare mutum. To irin wannan yanayi da muke ciki jama'a, in ka karanta ta imani, kana mai imani cewa Allah zai tsare ka, wallahi ko ka haɗu da wannan miyagun mutane, Allah ne maka mahita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ana ba da labari, wannan kissar gaskiya ce. Aka ce yan kidnappers da suka kama wasu, suka gargada su cikin daji daga hanya, ina ga daga Abuja ne zuwa Kaduna, suka fitar da su, suka buɗe motoci, suka shiga da su daji. Wani bawan Allah, ko da suka same shi yana cikin mota yana ta zikirin shi, ana fitowa sai ya kama la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Suna ta kai yi mana shiru, ina ko kula su bai ba, saboda shi imanin shi ga Allah ya imani su, Allah yake tsoro ba su ba. Ya ci gaba da cewa la haula wala quwwata illa billah, kuma a bayyane. Nan daga cikin maye-mayen yan kidnapping bandit, kada Allah abin nan ku sake shi ya wuce, mashirmacin banza yana zuwa yana abin nan namu. Kun ga ba dan ya karanta ba, yan kidnappers da idan suka kama mutum wani ladabi za ka yi wanda ko ubanka baka washi. Su ce kai shiru, saka nan shiru ran kai daɗe. Ku ba ku ga yadda aka wa kidnappers waya ba? In ana waya da su, wani jahili ne fa, jahilin kidnapper bai san ko fata bai karanta, amma sai kaga babban mutum yana ta cewa ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, da yana riƙe da ɗan uwanku. To shi wanga ga shi ga kidnapper suna iya ɗaukar bindiga su harbe shi, amma ya ta karanta la haula wala quwwata illa billah. Da suka ga ba kai ba kai, saboda yana cikin tsare Allah, suka sallame shi ya wuce. Don haka la haula wala quwwata illa billah zikiri ne mai ƙarfi. A wannan lokaci kada mu yi wasa da shi. A cikin gidanka kana tuka mota, kana cikin abin nan, kana saida provision na office ɗinka, kana ba da alayyahu mai alayyahu, kana shushana la haula wala quwwata illa billah. Mun gane ko? Kana wanki in mai wanki kake, la haula wala quwwata illa billah, ba sai kowa ya jiya ba. Mutane managarta salafus salih nada aiki suka yi. Imam Ahmad ya taba bakuntar wani, shi biredi yake yi, yana gyaran biredi, yana abin nan murda biredi kamar da kuka sa ake abin ga yana abin nan an subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Sabanin mahiyan masu aiki mu sai ga mutum bakaniki ne ko mi don shi samu ƙarfi yana abin nan sai ya kama ta wasu waƙoƙin ƴan kani ɗin da mutanen nan ƴan daudu ɗin nan, ki yadda da ni, yana waƙa. Me ko kai ya zo nan daidai yana aiki nashi na neman abin da ya ci, yana la haula wala quwwata illa billah ko subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah astaghfirullah, ba sai aka ladar da zai samu ba, amma ya zo yana waƙoƙin wayannan tambadadin. Don haka mu kiyaye wannan. Har wa yau cikin wani amfanin la haula wala quwwata illa billah, tana cikin baqiyatus salihat, aikin ƙwarai wanda ranar lahira sai an gama ma hisabi sai a kawo maka shi. Shi ba a kosa shi cikin sauran ayyuka auna, a'a, sai an gama abin nan, an gama kaga irin wani aiki, wata lada wadda baka taɓa tsammani, to tana cikin su. Don haka mu kiyaye wannan jama'a, cewa la hawla wala quwwata illa billah har wa yau tana cikin tsire na aljanna, shuka ta aljanna, ita dai la hawla wala quwwata illa billah. Aka ce lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da Jibrilu ya zo wajen Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya tambayi Jibril alaihi salam, da kai da waye kake? Ce da Muhammad ne muke sallallahu alaihi wasallam, cewa da Annabi. Ya ce tare da shi, ya ce maraba da ɗana, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kun ga daga cikin zuriya Annabi Ibrahim ya zo, jika Annabi Ismail ne, Annabi Ismail ɗan Hajar alaihi salam. Ya ce to cikin wasiyar da zan yi maka, ka umarci mutanenka da faɗan la haula wala quwwata illa billah. Annabi Ibrahim fa yawa annabi wasiya, ya ce ka gaya ma al'ummarka su riƙa faɗan la haula wala quwwata illa billah, saboda Shuka ce a cikin gidan aljanna. Don haka yanzu idan ka faɗi la haula wala quwwata illa billah, daidai da yake kamar ka ɗauki shuka ka abin nan, ka je ka shuka a gidan aljanna. Me ake nufi da ita? Ana nufin fa kamar admission ne wato aljanna fa. Kamar yanzu ce kana fara kwasar kaya ka kai wani wuri in ba gidanka ba. Yanzu idan mutum yana son ya yi gida, ya gyara gidan shi, kun ga a hankali a hankali sai kama sayan kaya, ya sai fridge nan, ya sai AC nan, ya sai mi, ko ba haka ba? In ya tashi, to haka take daidai da ai gidanka ne na aljanna. To yanzu kamar kana ta gyara gidan ne, cewa la haula wala quwwata illa billah. Don haka jama'a, mu lizimci wannan zance na la haula wala quwwata illa billah. Ita ma hasbunallahu wa ni'mal wakil tana nata falala, lokaci ya tafi. Don haka a taƙaice waɗannan zikirin guda biyu, la haula wala quwwata illa billah da hasbunallahu wa ni'mal wakil, dukkan su ko gaban wa ka tsaya, komi fanɗaran mutum, komi rashin imanin shi, ka karanta mashi la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi sai Allah ya maka mahita. Kai ka dibi goshin shi ka karanta, kakka ma bari ya gani harshen kana abin nan, kare ce ma abin nan. To don haka wannan tashin tashina da muke ji, mu yi ƙoƙari mu riƙa karanta la haula wala quwwata illa billah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan aka tafi jihadi da sauran runduna na annaba da suka gabata, hasbunallahu wa ni'mal wakil suke karanta. Babu lokaci da mun faɗi falalolinta, amma dai kada a manta la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan wannan, kada mu manta da voters card. Jama'a, yau muna 29 ga wata, kwana 2 kawai suka rage muna ko uku, yau, gobe da cibi. Kuma lalle sun ce idan suka rufe ba su sake buɗewa. Sakaci da muke da shi jama'a ya yawa. Su waɗannan abokan zamanmu, kun ga yadda suka daddage sai sun nemi abin nan, amma sai haka mutum bai iya barin sana'a shi. Wani ma zaune yake yana zaman banza, bai ta yayi voters card. Wannan voters card da kuke gani jihadi ne. Ka yi lalle voters card, ka je ka zaɓi wanda ya dace. Gobe alƙiyama in Allah ya tambaye ka don mi ka zaɓi wani, alal aƙalla kana da uzurin da zaka ba Allah. Allah, tsakanin 'yan takarar nan da muke gani, wani ya fi zama daidai, ya fi dama dama. Da mu yanzu 'yan takarar mu sai dai ka ce dama dama, ko ba haka ba? To ka dubi wanda ya fi dama dama, ka yi wayin dama ƙa'ida ta musulunci, irtikabu khafu dararain, takin lasa ibil, wani fi dama dama, ka duba wanda ya fi. Sannan without fear or favor, mu ba mu jin tsoron mu faɗa, kada ka yi wasting ɗin ƙuri'arka, kada ka yi wasting ɗin, kada ka ɓata ƙuri'arka. Me nake nufi da ɓata ƙuri'arka? Kada ka zaɓi wanda cewa ko ka zaɓe shi aikin banza ne, baya ci. Magana gaskiya. Yanzu misali cikin wannan parties ɗin guda biyu, ka duba wanda muna zato yadda ɗabi'a take, in dai ba wani miracle na Ubangiji ba, wata mu'ujiza ta Ubangiji, waɗanda muna zato su za su samu. To yanzu ka tafi wani wanda wani ba a san koma yana takara ba, ka ce ai mutumin kirki ne, wala ba mu shakka mutumin kirki ne. Yanzu misali idan yanzu wani shehin malami, shugaban wani abin nan, limamin wani babban masallaci ya hito takara, ya tafi fati irin wani fati da ba a san shi ba, ka san ma sunan shi ba, wani can fati mai zakara ko mai ungulu, babu shakka ya yi waɗannan 'yan takarar zama mutumin kirki, dan shi ma mahaddacin Qur'ani ne, yana jin tsoron Allah, ya san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka zaɓe shi, ka aikin banza dan bai ci. To don haka kada kai wasting ɗin ƙuri'arka. Cikin dai waɗanda ake zaton za su ci, ka duba wanda ya fi dama-dama. Ka duba wanda ya fi mai dama-dama, magana gaskiya. Sauran 'yan takara, mu a zatonmu muna ganin a hali da iya abin nan, tabbas sun fi wa'annan.
Babu shakku. Yanzu misali, jam'iyya huɗu sun fito a matsayin takara, dukkansu musulmi ne. Wannan jam'iyyar biyu waɗanda ake ganin babu da za a yi su ci, muna ganin su kuma in ana magana hali da kyau da kama da shugabanci da cincinta, sun yi waɗannan biyu wanda za su ci. To ya kamata ka zama mai fiƙihu, ko ba haka ba? Ka zama mai fiƙihu. Lalle in dai cincinta ne sun fi, amma cincinta za ka je ka ɓata ƙuri'a, kuma in ka ɓata ƙuri'a nan kamar ka cuci musulunci ne. Don haka yanzu musulmi huɗu sun hito takara against kafiri ɗaya. Shin mu rage musulmi biyu, ƙuri'unmu su zama tsakanin musulmi biyu, ko kuma mu raba ƙuri'unmu tsakanin mutane huɗu, su kuma su kwashi ɓagas? To don haka ya kamata ka zama mai basira da hikima. Su biyu ɗin da muna kiran su, ya kamata su mara ma wani daga cikin biyu ɗin nan baya. Mu ba abin da shi muka ce muku, mu ba 'yan siyasa muke, amma kuma za mu faɗi magana kowa ta kawaci. Lokacin da 2015 da 2019, ba nan ba mimbari muka hau muka ce, ai lokacin ma faɗi muka yi, muka ce a zaɓi wani da suna, saboda a lokacin wani ne musulmi. Abin da yasa yanzu ba mu faɗa muku suna, saboda dukkan su musulmi ne. Da amma da wani kafiri ne da abin da babu wani abin da za mu ce ku zaɓi wani, amma yanzu duk musulmi ne. Amma mi za mu faɗa muku? Cewa a zaɓi wanda ya fi dama-dama. Ko tsakanin Abu Jahali da Abu Lahabi akwai bambanci? Dukkan su ba kafirai ba ne? Yanzu idan aka ce ga Abu Jahali, ga Abu Lahabi, aka ce dole sai ka zaɓi guda, wallahi akwai wanda ya fi dama. Ko cikin kafirai akwai mai ɗan dama-dama. Haka ma su cikin musulmi aka son tsakanin wani mudubi irin lokacin da Sayyidina Umar ya hidda mutum shida, irin yadda aka yi wayin kafin a hitar da Sayyidina Usman. Don haka mu zaɓi mai dama-dama, mu je mu yi ƙuri'a don Allah. Kai da kake da shago, in yaron ka bai yi ƙuri'a ba, ka yi mashi haƙuri, ka yi mashi ɗahiri, ya je ya yi ƙuri'a. Ana yi nan masallacin Annur, ana yi a Area 1, ana yi a Gwada. Mun Allah a je a yi wannan kwanukan da suka ƙare, suka yi saura. In mai aikin gidanka ce ko mai gadin ka, ka ba shi dama ya je ya yi. Jihadi ne ba ƙarami ba. Kada a zo a kada mu, ka zo ka kama ta wani abin nan. Mun Allah ku ba waɗanda suke ƙarƙashin ku. In yaron ka can da 2015 ko 2019 bai kai shekara 18 ba, yanzu ya kai, ka je ka ɗauke su da motar ka aje a yi. Wannan halin da muke ciki, muna neman canji. Kuma ko mai kuɗi kake, kai ka san wahalce kake. In multimillionaire kake da, in kana ba mutum 10 taimako, yanzu sun kai mutum 100. In da can shinkafa kana sayan ta 7,000, yanzu ta kai 35,000. In gas kana sayan shi 4,500, yanzu ya kai 9,000. In mai ne kana sayan shi can 65 ko 87, to yanzu ya kai wajen 100 da wani abu. To baka da basira ne da baka ta kai zaɓe? A ƙarshe in kai sai ka roƙi Allah. Ai haƙuri, mun tsananta, fatiha mun tsawaita. Fatar abin da faɗa daidai, Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, ya gafarta muna. Ina ganin bayani na turanci kan ba zai shiga ba. Sai mu dakata nan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، دمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين.